Wetin make me decide to marry two wives the same day is a chapter from the Holy Quran.
My name na Maimuna Mahmud. I be 26 years old.
Rayuwar aure rayuwa ce da take cike da farin ciki da jin daɗi na ɗan adam. Mafi yawan mutane ba sa sanin cewa su ‘yan adam ne sai bayan sun yi aure. Kamar yadda mai mata ɗaya yakan faɗi cewa ban san cewa ina da aure ba sai bayan da na ƙara aure. A matsayinka na ɗan musulmi mai imani, za ka ƙara sanin ƙima da darajar aure idan ka ga yadda maƙiya addinin musulunci suke ciwa aure saɓula, sannan kuma suke ƙoƙarin su yi nuni da cewa aure shi ke sabbaba talauci. Amma kuma a gefe ɗaya suna ɗaurewa zina gindi, suna ƙoƙarin nuni da cewa zina ɗin nan ci gaba ne, wayewa ne, ‘yanci ne, ra'ayi ne na ɗan adam ya aikata abin da ya ga dama. Suna kallon aure a matsayin wata hanya wacce za ta tara zuriyar da za ta fi ƙarfin ɗan adam ya ciyar da ita. Amma ba sa kallon zina a matsayin wata hanya da za ta samar da 'ya'yan shege waɗanda za su addabi al'umma, waɗanda yawansu ya wuce adadin abin da za a iya haifa a cikin aure. Idan ka fahimci inda na dosa, to ka gano cewa buƙatuwar ɗan adam zuwa ga 'ya mace da buƙatuwar 'ya mace zuwa ga ɗa namiji abu ne da ya zama dole. Sai dai kuma hanyar da Allah ya zaɓa maka ya yarda da ita ka buƙatu zuwa ga 'ya mace shine aure. Da wannan ne za mu san cewa duk wanda ya bijirewa hanyar aure zai wahala kuma ba ka ga ya bi hanyar zina ba. Domin kuwa duk wanda ya ƙi sharar masallaci ya yi ta kasuwa. Aure shine tushe na farin ciki, aure shine sanadi na arziki, aure shine hanyar zaman lafiya da kwanciyar hankalin ɗan adam. Dukkanmu mun zo ta hanyar aure ne, shi yasa muke da nutsuwa, muke alfahari da kasancewarmu 'ya'yan iyayenmu. Ka yi ƙoƙari 'ya'yanka su yi alfahari da kasancewarka mahaifinsu ne da ya haife su ta hanyar aure. A cikin wani yanki na bidiyo da ya bayyana, Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya yi bayani akan muhimmancin aure da irin hatsari da larurar da marasa aure ke ciki, a inda malam ɗin ya bayyana cewa duk wanda ya sake ya mutu bashi da aure, to tabbas zai yi nadama a lokacin da ya je 'yan aljanna suna tattauna irin jin daɗi da ɗanɗanon da ke cikin aure.
Duk wanda ya aure sai ya haƙuri da mata. Malam, mata akwai damuwa, kamar yadda kuma akwai albarka a cikinsu. Ai ƙwarai da gaske, duk wanda ya kuskura ya mutu bai yi aure ba, an gama da shi. Wallahi ina gaya maka tsakani da Allah, in taho daga Kano in zo ina gaya maka gaskiya a nan gurin, wallahi kar ka yadda a matsayinka na badauri ka mutu baka yi aure ba. Kuskure ne, saboda ko za a zo ko a kiyama ne ana ba da wani labari na wani ɗanɗanon rayuwa da morewa rayuwar duniya, kai ba kai a ciki, sai ka ji mutum yana kaka, yana ciza yatsa. Don haka ku yi aure, ku huta, ku hutar da wasu, ga lada a cikin aure. Ya ce akwai ciyarwa. Imam Ghazali ya ce akwai sauke sha'awa. Ya ce akwai tadbirul manzili, kulawa da gida. In mutum ya aure, akwai wanda zai kula mai da gida. Amma yanzu kai da baka yi aure ba, miskini, yaya ɗakin ka yake? Baya ganuwa. Ka fito da rana, ka saka shadda, ka karya hula, ga agogo a hannu, ga gilas, ga wane ne, kana hawa mashin, kana wani kobarewa. Da an je ɗakin ka sai a tarar da uban tsummo kara na fitar hankali. Ɗakin saurayi, ai kaka je ɗakin saurayi, ba kyan gani malam. Wani an je an tarar da ledodi da takardar tsire a ƙarƙashin gado, da wani bala'i da wani masifa, filansa ya yi baƙi ƙirin da yawun bacci da wane ne, bargonsa ya yi baƙi ƙirin ɗan bala'i, ga wane ne, ba mata. Kullum sai ya je shimfiɗarsa kawai kyankyasai nawa zai kora, ba mai kula mai da shi. Amma mai mata fa, zuwa zai, yana zuwa kawai, yana zuwa an buɗe mai ƙofa. Duk wanda yake da mata yanzu yana koma gida, sai kana zuwa za ce sanda zuwa, ce yawa. Duk matar kirki da ka dawo sai a ɗan miƙo ma ruwa, musamman ma in ka bar abubuwa a gida. Ka zo kai ta ganin wasu kwanuka, wani ya zo ya zauna sai ya ga wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe, wancan kwanan a rufe, ce a to, ya ce duk me a cikin? Ta ce buɗe ka gani. Ya buɗe can ya ga wani soyayyen kek ne mai kyau. Ya buɗe nan ya ga wasu kaji haka an gigginda ya sa haka. Ya buɗe can ya ga wani soyayyen nama. Ya buɗe can ya ga wani spring rolls.
Ya buɗe can ya ga wani fruit salad. Ya buɗe can ya ga wani kwaɗo lafiyayye. Ya ce aka ce, ya ce nawa ya wani? Aka ce duk naka ne mai gida. Kai ka haɗa wani goro da tuzuru da wannan, ba sai dai baƙin ciki ya karshi ba. To falala aure kenan. Wani aboki wata rana ya kira wani abokinsa, ya ce zo mu je a ɗan taimaka ma, kana zaman banza, kana abin da kana shirme. Ya ɗauki abokin suka tafi. Yana zuwa sai ya kira matar, ya ce kawo mana wani abin. Ta ce to. Ta shiga ta ɗan ta farfaso shi, tana kawowa kwano malam sai gashi yana wani ɓarara ɓarara ɓarara, yana ɓararraka. Malam ana buɗewa sai ƙanshi ya buga shi, yana duba sai ya ga kaji ne a kwance kawai. Sai ya ce ɗauki ka ci shirme. Mutumin ka yadda ka ga maye ya ɗauka ya fara yaga yana ta yana ta ci. Ya ce da ka yi aure da ka ce ka ga yanzu wannan kazar ni yanzu ni ta ishe ni wallahi. Saboda me? Kawai da ka fita ne ka je ka yi buge-bugen ka, nawa ne kazar gaba ɗaya ke sai da ba ta fi 2,000 ba. In ka ba da 5,000 sai ka ɗauki kaza uku wallahi, masu rai, zakaru kurket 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 guda uku a 5,000 ɗinka. Kana zuwa ka sa a gyara masu a zuba a leda. Daga kai sai matarka, wahdaka la sharika laka, baka da abokin tarayya. Malam ta soya maka, ka ce wani a soya, wani a farfesunsa, wani a pepper kitchen ko cikin ake cewa, wani a kaza, a yi maka ka cika more, a ajiye a fridge. Abokinka ba yana can yana rikici da mai shinkafa da wake a tasha, ke dole ki kyauta fa, dole ki kyauta ki.
To yayin da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya yi jawabi akan matsaloli da illolin da rashin aure ke kawowa, ga wani matashin malami shi kuma ya yi bayani akan wasu manyan abubuwa da ɗan adam ke samu na lada da alkhairai, babu mai samun wannan sai wanda yake da aure.
Ku yi haƙuri, zan faɗi wata magana amma kada ranka ya ɓaci. Wallahi kuma ba mai samun wannan daraja da falala da lada, in ji Annabi, sai mai mata. Da na ce kuma mata kada ranku ya ɓaci ko? Eh, dala kada ranku ya ɓaci. Ku yi haƙuri. Annabi ne ya faɗa, wa yasa za mu gaya muku. Ba mai samun wannan sai mai mata. Duk mai gidan da ya dawo gidansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, matarsa tana cewa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barkatuhu, manzon Allah ya ce an gafarta masa zunubin da ke tsakanin shi da Allah, an gafarta wa matar. Kuma in ta sha sunna dama da ta tafo ta riƙe hannunka ko ta ɗaura hannunta akan kafaɗanka ta rako ka har ka shigo falo, an turo mala'iku guda biyu, ɗaya na rubuta maka lada da ita, ɗaya na kankare muku zunubi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kalle ta a rubuta maka lada, a rubuta mata lada. Idan ka yi murmushi, duk haƙorin da ya fito za a rubuta maka lada adadin haƙorin da ya fito, kuma kowane haƙori ɗaya lada 10. Kuma kada ka je ka yi yaƙin zaki don neman lada. An gane yaƙin zaki ko? Wai ka ji hadisi wani? A ka washe dariya har zuciyarka. Ibn Qayyim kuma ya ce idan baka so kuma ka kamu da hawan jini, da ya ka zo kafin ka zanna ka mata kiss bakwai a kumatunta. Wa ya faɗi wannan magana? Ba fa ni ba, Ibn Qayyim. Ka san Ibn Qayyim a fagen sunna ko? To yanzu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk namijin da yau matarsa kiss ɗaya yana da lada 10. Lada nawa? 10. Idan ka zo ka kwanta sai baka yi filo da filo ba, in ji manzon Allah, sai ka yi filo da cinyarta. In ka kula ai hadisi ya inganta, Annabi in ya shigo ɗakin Nana Aisha da me yake filo? Da me yake filo? Ku faɗa mana. Da cinyar Nana Aisha. In ka yi filo da cinyarta, tun lokacin da ka sa kanka a cinyarta ka yi filo, har lokacin da za ka cire kanka, an turo mala'ika na rubuta maka lada kai da matar, yana kankare muku zunubi kai da matar. Ina namijin da zai dawo matarsa tana uwar ɗaki yana falo, Ko yana kan two-seater, ita tana one-seater, ba ta isa zo kusa da shi ba. Ke, ni sa'anki ne? Sa'ar ka ne wallahi. Yawwa, kar ku zo ne magana. Wallahi sa'ar ka ce ita. Ka ji wani abu wata zo, ke, you are very police station. Eh, an ji, ita police station ne. Amma an jima za ka neme ta, ai ko? Da kar ka kore ta. Shaidan ne yake so ya nasara akan ku, wannan ladan ne baya so ka samu. Kallon matar ka fa kai sai an rubuta maka lada wallahi. Ka kalle ta, ko baka yi dariya ba, za a rubuta maka lada, a rubuta mata lada. Ta kawo abinci, kuna ci kuna taɗi, duk kalma ɗaya da ko tofa sai an ba ku lada 10. Ba mai samun wannan sai mai aure, ba goro mai zuwa hira ba. Duk hiran da zaka je, duk magana za ka iya budurwa a sashin hira na me, ba za ka samu lada ba, ƙarshen ta ma kai wasa zunubi za ka samu. Ka san akwai wani don ya samu gindin zama a wajen mace ma in ya zo, an gaisa, ina wuni, ya su baba, ya su waye. Kai, ai wallahi jiya ban yi bacci ba, ƙarya yake. Wallahi bai, ƙarya yake, har mafarki yayi. Ai, ko bacci, ko rintsa ido na ban yi ba saboda ke yana gama ki ce maƙaryaci kawai. Wallahi ƙarya yake. Ka gama ƙalƙalanka, wani ya zunzurutun mazarutun muƙallatun mafificin iskan lungun maƙwabtan zuciya na, babu lada. Wallahi ka gama wannan kirarin ba za a rubuta maka lada ba, in dai mace ne a waje baka aure ta ba. Na biyu, da wanda ya kwanta da matarsa ta sunna saboda kada ya fada a zina, akan gado ɗaya ba tare da sun ɗabbaka sunna sun sadu ba, kwanciya suka yi lami lafiya, ba ɓacin ranta a zuciyar mijin, babu ɓacin ranta ita ma a zuciyarta na mijin. Da wanda ya je ya kwana a masallaci marar mata yana ƙiyamun laili, wallahi waɗannan sun fi soyuwa a wajen Allah. Ka yi haƙuri goro. Wallahi waɗannan Allah ya fi son su, kuma Allah zai fi rubuta musu lada akan kai da ka je kai ta nafila a masallaci kana karatun Qur'ani. Waɗannan za a fi rubuta musu lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk namijin da ya kwanta da matarsa kwanciya ta sunna, duk wankan janaban da ya yi, ruwan da zai ɗiga na ƙarshe na wankan janabansa tare da zunubinsa gaba ɗaya zai ɗiga. Shi yasa ma'aurata da dama da sun san wannan falalan da ke tattare da cikin aure da yawa, da mu tsaya muna walakanta matanmu, muna koran su a jikinmu ba, jawo su a jiki za mu dinga yi. Amma rashin shi na irin wannan hadisin sai ka sa ga mutum har dukan matarsa zai, har marinta zai, ya zagi iyayenta. Yanzu Allah ya ce ko munanta matanka kar ka yi, dala duba hancinta kamar wani kofan gari. Annabi ya ce kar ka faɗi haka. Wala tuqabbih, kada ka aibanta. In duka za ka yi, wala tadribul wajh, kada ka mari fiskanta, saboda shi ka gani yake burge ka. To amma da yawan mu ma'aurata muna zaman ne kamar zaman kurkuku. Ko ni kalman da Laraba suke cewa kama tadinu tudan, yanda kai haka zan maka. Allah ba mu ikon gyarawa. Kuma kullum muka gabatar da irin wannan nasiha ɗin, muna bawa masu aure gudumawar abun da a ranar da ka ji nasihan in ka koma za ka yi. Don Allah yau kana komawa matarka ta gane cewa kana zuwa wajen karatun sunna. Kana shiga gida ka mata oyoyo na hugging. Ba za ka yi ba? Kar ka yi. Wallahi kar ka yi. Lada ka rasa. In ka hugging ɗinta, tun da ka yi hugging ɗinta fa, sai ba za a daina rubuta maka lada. Ana kankare maka zunubi da ita. Mun gane wanda kyau? Allah ya sa mu dace. Ka kai ƙarfe 1 kuma yau ko 12 kana mata hira mai daɗi. Ka tuno lokacin da kake zuwa hira mana. Ai baka so dare yayi ma ko? Haka ne? Amma yanzu baka hira, da ya ka dawo ƙarfe 9 kawai za a ji wani majina ya tashi a hancin ka, kai ka kame bacci wa. Kai maza, Allah ya yafe mana wallahi tallahi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗanda ke da aure Allah ya ƙara lafiya da danƙon so da ƙauna, ya kuma ba da yanda za a yi. Waɗanda kuma ba su da aure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su damar yanda za su yi auren. Waɗanda kuma ke buƙatar ƙari, Allah Ubangiji ka hore musu su ƙara. Allah ka taimaki al'ummar mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.